Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasi na 79 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata ko a kwanakin da suka wuce, muna cikin hadisi na 36 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda hadisin yana da gaɓoɓi kusan guda biyar. Muna kan gaba ta kusan ƙarshe ko ta biyun ƙarshe, daga ita sai ta ƙarshe, shine gaba da inda hadisin yake cewa wala kulufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk, wa hadha aidan fihi makanatu sa'im inda Allahi azza wa jalla, wa kulufu fami sa'im ay ar-rihu allati takunu fi akhir an-nahar wa fi akhir waqti siyami, natijatu kuluful ma'ida wa khuruj ba'd al-abkhira ma'a al-fami, wa takhruju rihan laysat mustahabbatan aw rihan karihatan yastankiruha aw yastankiruha al-insan, fa hadhihi ar-rihu natajat an hadhihi at-ta'am, natabahath an hadhihi at-ta'a, fa'azama Allahu sha'ana as-sa'im liqawlihi wal khulufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allahi birrihil misk, ma anna hadhihi ar-rih inda an-nasi rihun mustankara, walakinnaha 'inda Allahi atyabu min rihil misk. A cikin wannan gaba malaki cewa thumma qala, sannan Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin hadisin yake cewa wala khulufu fami sa'im, tabbas a warin bakin mai azumi, canjawar bakin mai azumi, atyabu inda Allah, shi yafi tsarki a wajen Allah madaukin sarki da ƙanshi, min rihil misk, fiye da ƙanshin turaren almiski. Wa haza aidan fihi makanatu sa'imi inda Allah azza wa jalla, a cikin wannan akwai matsayin azumi a wajen Allah madaukin sarki. Sannan wa khulufu fami sa'im ay ar-rih allati takunu fi akhirin nahar, warin da yake na bakin mai azumi, ai wannan abin da yake fita daga bakinsa musamman ƙarshen yini lokacin da magariba ta doso, wa fi akhir waqti siyami, da kuma ƙarshen lokacin yin azumi, yake tato wannan abin da yake fita, natijatu khuluful ma'ana natijatu khulul ma'ida wa khuruju ba'd al-abkira ma'al fami wa takhruju rihan laysat mustahabbatan. Saboda haka sai ya ce dalilin da yasa wannan abun yake fita daga bakin mutum shine abin da ya haifar Shine hanjinsa ya wofinta, a cikin hanjinsa babu komai na daga abinci da wani abun da ya rage. To sai ka ga wani sashi daga cikin hayaki yana fita daga cikin wannan bakin nasa a cikin bakinsa, sai wani yanayi ya fita mara daɗi, laysat mustahabbatan, yanayin da ba a buƙatarsa, ba a san shi. Aurihan karihatan, ko kuma ma wari wanda yake ba a so ya fita daga wannan bakin nasa. Yastankiruha al-insanu, sai ka ga mutum baya son irin wannan warin. Fa hazihi rih a natabahas, fa hazihi rih yake cewa natabajjat an hazihi da'a fa azzama Allahu sha'ana sa'im bi qawli. Saboda haka dalilin wannan abun da yake fita daga bakin mai azumi saboda rashin abinci, to sai Allah ya ce za a wannan warin da yake fita ya fi ƙanshin almiski, ma'ana ya fi wannan kai almiski ƙanshi ko wannan warin mai azumin da yake fita. To sai Allah ya girmama sha'anin azumi ta yanda yake cewa wala qulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Wannan yanayin da yake fita daga bakin mai azumi shi yafi tsarki da ƙanshi a wajen Allah fiye da ƙanshin almiski. Ma anna hazihi rih inda nas rihun mustankara ko mustankira, tare da cewa wannan abun da yake fita daga bakin mai azumi a wajen mutane rihun mustankara, yanayi ne wanda yake ba a buƙatarsa, yanayi ne wanda yake mutane ba sa son shi saboda dalilin fitarsa. Sai yake cewa bayan wannan, walakinnaha inda Allahi subhanahu wata'ala atyabu min rihil misk. Sai dai cewa wannan abun da yake fita daga bakin mai azumi a wajen Allah maɗaukin sarki shi ya fi tsarki da daɗi a wajen Allah fiye da wannan ƙanshin almiski. To kaga wanda shine gaba ta gaba a cikin wannan hadisi, kada mutum ya damu saboda yanayin bakinsa ya canja a lokacin azumi. Dama haka kusan ɗabi'a ɗan adam take, idan ya daɗe bai ci abinci ba, dalilin wannan rashin abincin da yake cikinsa sai ya dinga fitar da wani yanayi mara daɗi daga wannan bakin nasa. To sai aka ce wannan ma falala ce a wajen mai azumi kanta, abin da yake fita daga wannan bakin nasa zai zamto ƙanshi da abin da yake yanayi mai daɗi a ranar alkiyama a gare shi a wajen Allah maɗaukakin sarki. Sun maƙala aidan amran akhar ya ta'allaku bisiya. Sannan kuma a cikin wannan hadisi ya sake ambata wani al'amari na daban bayan wannan wanda ya shafi wannan azumi wa makanatihi, sannan kuma ya shafi matsayin dai wannan azumi. Yake cewa asiyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Fa iza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ya kasance ranar ɗaya daga cikin azumin ɗayanku, fala yarfus, kada yi batsa, zancen da yake mara kyau a lokacin da yake azumi. Wala yaskhaf, kada yayi hayaniya da hargowa. Fa in sabahu ahadun, idan ɗaya daga cikin mutane ya zage shi, aw shatamahu, duk abu ɗaya ne, ya neme shi da faɗa ya zage shi, falyaqul inni mur'un sa'imun, ya ce to ni fa mutum ne wanda yake yin azumi. To me ake nufi da ya ce ni mai azumi ne? Dole sai ya fito ya faɗa ya ce ni ina azumi, ko kuma idan ya bari a zuciyarsa yake cewa, ma'ana ya bari a zuciyarsa cewa ya tuna cewa azumi yake. To wasu malamai suka ce duk zai iya ɗaukar wannan, ko dai ya faɗa da harshensa ko kuma ya bar shi a zuciyarsa wannan abun ya yi control ɗinsa cewa azumi yake, ko da bai gaya wancan ba. Shine abin da ake nufi cewa fa yaqul inni mur'un sa'im. Wa hadha fihi makanatu siyam, ya ce a cikin wannan akwai matsayin azumi min jihatin akhar, daga wani ɓangare wanda yake na daban da aka kawo, domin ya ce asiyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Wata ruwayar manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallam asiyamu junnatun ka junnati ahadikum min alqitali, azumi garkuwa ne ga ɗayan ku kamar yadda ɗayan ku yake sanya garkuwa a lokacin yaƙi ya kare suka da mashi da ake harbo masa dan kai ya same shi.
To wannan sai ya zamto garkuwa a gare shi. To azumi ma haka zai zamto garkuwa a ɗaya, ma'ana ga ɗayan ku daga wuta, daga shiga wuta, kamar yadda ɗayan ku yake garkuwa da wannan a lokacin yaƙi. Wata ruwaya kuma aka ce asiyamu jannatun, garkuwa ne daga sha'awa shi azumi, musamman ga wanda ba shi da aure. Manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ya ku taron matasa, wanda ya sami iko a cikin ku yayi aure, domin shine aghaddu lil basar, ya fi rintse idan mutum daga kallon haram da abin da bai kamata ba, wa ahsanu lil farj, da kuma katange farjin mutum daga afkawa fasikanci ko abin da yake mara kyau wanda musulunci ya hana. Sai aka ce fa in lam yastati, idan bai sami ikon yin aure ba, fa alaihi bisiya, to an umarce shi da yin azumi, fa innahu lahu wija'un, domin kariya ne a gare shi. To kaga sai ta da wannan ruwaya kenan, jannatun kenan, azumi garkuwa ne, asiyamu jannatun. Wa ma'ana jannatun ai waqiyin li sahibihi. Abinda ake nufi da jannatun shine ai mai karewa ce ga ma'abocin wannan azumin, zai kare ma'abocinsa, zai tsare shi, zai kare shi daga afkawa abin da yake mara kyau. Saboda haka sai aka ce junna bi zamma kenan, junnatu shine garkuwa. Idan ka zo ka ce jannatu, ya kuma aljanna kuma wacce ake nema, insha Allah muke nema baki ɗaya mu shige ta, muna fata Allah ka samu aljanna. Da kuma idan kai kasara ka ce jinnatu, ya koma aljanu. To shi yasa Allah yake cewa a cikin suratul Nas, minal jinnati wan nas, kana neman tsari daga aljanu da mutane. Kaga sai ka kula kada ka canja wasali, ka zo ka ce minal jannati wan nas, wal yaz billah, ko kana neman tsari daga aljanna da mutane. To ka kuskure ne wajen canja wasali a cikin Alqur'ani. Dole sai an kula, wajaje da yawa kana canjawa zai canja ma'ana, sai kai lahani, wani abun ma sai ka ga ka yi saƙo dalilin canja wasali. Dole sai an kula wajen karanta Alƙur'ani, domin sai ma'anar ta canja, musamman shi Larabci harafi ɗaya za a canja sai ma'ana ta canja. Kamar misali na biyu, ɓangaren abin da za ka ce, kamar ka ce bukur ne, bukura, kaga da sassafe kenan, abu za a aikata bukuratan wa asila, kamar yadda Allah ya faɗa bukuran da sassafe. Idan ka zo ka ce bakar, bakar shi ma ya canja ma'ana, shine kaman abin da ya shafi irin raƙumin nan wanda yake babban raƙumi haka, shi yasa aka ce Abubakar. Sannan yakan iya kasancewa ka zo ka yi kasara bikirun, shi kuma ya koma budurwa. Kaga dole sai an kula. A nan ma shi yasa aka ce a junnatun ko garkuwa, zai kare ma'abocinsa daga afkawa saƙo, zai kare ma'abocinsa daga shiga wuta. Wali haza qala Allahu azza wa jalla, saboda haka Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta azumi a gare ku na wannan Ramadan ɗin kenan, kamar yadda aka wajabta shi ga mutanen da suka gabace ku kafin zuwan ku, la'allakum tattaquna, ko kwa samu takawa, tsoron Allah. Kaga wanda sai nuna cewa takawa, domin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffiru ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waccan ayar Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka ji tsoron Allah, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, zai sanya muku abin da zai rarrabe muku tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin abin da yake mai kyau da mara kyau, furqanan kenan. Sannan bayan ya waje allakum furqanan wa yakaffiru ankum sayi'atikum, zai kankare muku zunubanku. Idan aka kankare zunubi dalilin wannan mai takawa din, to kaga sai aka ciwo ya gafil lakum zunubakum, zai kankare muku zunubanku sannan ya shigar da ku aljanna dalilin kankare wannan zunubi. To a nan ma sai aka ce za ku samu takawa dalilin azumi, tsoron Allah. Kuma hadisi ya tabbata, wani hadisin yake cewa fa innal birra, ma'ana fa innal birra yahdi ila aljanna, ko haƙiƙa nagarta Tana shiryawa, tana kaiwa zuwa aljanna dalilin nagarta. Fasiyamu jannatun yaqi sahibahu min wujuhin. Yace azumi garkuwa ne, yana kare ma'abocinsa daga fuskoki kamar haka. Minha anna man yada'a shahawatal ma'alufa al-mubaha at-ta'am wa sharab. Yace yana daga cikin abin da azumi yake kare ma'abocinsa cewa dukkan wanda ya bar sha'awa wacce aka saba da ita, abin da an riga an saba da shi kuma sha'awa ce ta halal, at-ta'am wa sharab, abinci da abun sha, wannan haramun ne, zaka ji kana sha'awar cin abinci, kana sha'awar shan abun sha, to amma ka bar shi. Wata atada, ma'ana wata atadu nafsuhu zalika, kuma ransa ta riga ta saba da wannan, dole akwai buƙatar cin abinci da safe da rana da daddare, to al'amari ne wanda zuciya ta saba da shi, amma ya bar shi. Sai aka ce ma'ana fata atadu nafsuhu bizalika bisiyam, zuciyarsa ta saba da cin abinci da abin sha, to amma sai ta bar wannan din ta hanyar yin azumi. Fa inna haza yu'azzimu al-insana riyadatan lil 'abdi anil haram, ko kuma fa inna haza yu'dil insana riyadatan lil bu'di anil haram. Yace to wannan zai ba wa dan adam wani abin da yake sabo wajen nesantar abin da yake na haram, zai sauƙaƙa a gare shi ya nesanci haram, tunda ya nesanci abin da ya riga ya saba da shi na halal ma, abinci da abin sha ba wai haramun ba ne, kuma zuciyarsa ta saba da wannan, to zai sauƙaƙa a gare shi ya nesanci ma abin da yake na haram wanda ma bai saba da shi. Idan ka ga mutum ya faɗa cikin saƙo, shi ya kai kansa, ka har ya saba da wannan al'amari, har zuciyarsa ta saba, idan bai yi ba ba zai ji daɗi ba. Amma yanda ya saba da cin abinci da abin sha, da azumi ya zo, kamar yadda na faɗi wannan dama, da azumi ya zo aka ce to daina cin abinci, daina shan abin sha, to za ka iya daina dukkan wani saƙo da kake yi, tunda har ka iya danna zuciyarka ka daina cin abinci da abin sha. Kamar yadda nace, masu shaye-shaye, shan kayan maye da abin da bai kamata ba a rayuwarsu, rana tsaka suka tsinci kansu a cikin wannan. Ba wai haifarsu aka yi da wannan ba, ba wai koya musu wannan al'amuran aka yi ba, a'a, saboda wata musiba da sharri da wani abu da ya faru har suka faɗa cikin wannan. To kaga ashe abin da ka fara kake yin sa, za ka iya barin sa kenan, kamar yadda kake barin cin abinci da abin sha da azumi. To haka ma wannan shaye-shayen, haka ma duk wani sako da kake, idan ka tursasa zuciyarka za ka daina shi. To shine maganar da yake a nan, fa inna hadha yu'til insana riyadatan lil bu'di anil harami idza kana yasumu anil mubahat. Zai ba dan adam sauƙaƙa wajen nesantar abin da yake na haramun idan ya kasance yana yin azumi akan abubuwan da suke na halal, waqatu siyami, a lokacin yin azumi. Sannan sai yake cewa fa innahu yuhawwinu alaihi an yasuma anil haram, kuma zai sauƙaƙa a gare shi da ya kame daga aikata abin da yake haramun, wa yamtani'u anhu, kuma ya hani daga wannan al'amari da yake aikatawa. Fa siyamu ya'uduhu ala sabri. Sannan daga cikin abin da za a fahimta akan azumi, azumi yana kai shi zuwa yin haƙuri. Azumi yana sanya ɗan adam ya zamto yana sa masa haƙuri. Saboda farko hadisin aka ce, ko kuma gaba da muke ciki, fa in sabahu ahadun, idan ɗaya daga cikin mutane ya zage shi, ya ce falyaqul inni mar'un sa'imun, ya ce ni mutum ne mai haƙuri. Kaga ana mutum ne mai azumi, kaga ana koya masa yin haƙuri. Azumi daga cikin hikimarsa yana koya yin haƙuri, yana koya yin haƙuri wajen tsakaninka da bayan Allah da kuma tsakaninka da abin da yake na ƙaddara. Misali, kana jin yunwa, sannan kuma za ka yi haƙuri da bautar Allah. Allah ya ce ka yi kaza, ka haƙura, ka tirsasa zuciyarka kuma ka yi wannan. Baka laɓe ba, ka je ka ci abinci ko ka sha abin sha wanda wani bai sani ba. Ka yi biyayya ga Allah, ka yi haƙuri akan wannan. Zuciya ba ta so abin da yake na biyayya ga Allah da abin da yake na alkhairi, amma aka tirsasa ta dole sai ga ta aikata. To azumi yana kai mu abocinsa zuwa ga yin haƙuri. Wal imtina'u ma'ana wal imtina'i Anil haram, da kuma hannuwa daga aikata haramun dalilin yin wannan azumi ɗin. Li'anna siyama man'un lin nafsi, domin shi azumi yana hana rai ne daga aikata abin da yake mara kyau, wa ma'ana wa habasul laha, sannan kuma yana tsare wannan ran daga aikata abin da bai kamata ba. Fatatadarrabu wa yatahaqqaqu bihi at-taqwa. Dalilin wannan azumi, saboda haka sai a samu daki daki, daga mataki kaza mutum ya koma mataki kaza, sannan kuma wannan daga ƙarshe takawar ta tabbata ga wannan ma'abocin azumi. Wa yatahaqqaqu bihi an yakuna jannatul li sahibihi min al-wuqu'i fil ma'asi. Sannan kuma ya kasance ya tabbata ga ma'abocin azumi, dalilin wannan azumi ya zamto garkuwa ga ma'abocinsa daga afkawa cikin abin da yake sabo, abin da yake saɓawa Allah. Wa yakunu fihi inkisarun nafs wa husnul iqbali ala Allah jalla wa ala wallini mimma yakunu ma'ahu ba'da ma'ana ba'a bu'dun lil insani anil haram. Sannan yakan kasance azumi ga mai yin sa yana karyar da ran wannan mai azumi, yana karyar da zuciyar mai yin sa, yana sanya masa tausayi dalilin yin azumi, domin azumi tsoron Allah yake sawa, wanda ya rasa wannan sai ya azumi. Sannan yakan bayan abin da yake ake nufi da karya zuciya shine yunwar da kake ɗanɗana za ta karya maka zuciya. Ka tuna ƴan uwanka talakawa da mabukata, idan ba su ci abinci ba ya suke ji, me suke ɗanɗanawa na bala'i da musiba. A lokacin da aka waye gari aka ce mutum bai ci abinci da safe da rana da daddare ba, ko ya yi kwana 2 ko 3 bai ci ba, to sai aka ce azumi yana karyar da zuciyar ma'abocinsa wajen tuna da sanya masa tausayi. Sannan yakan sanya wa mai azumi fuskantar Allah maɗaukin sarki da komawa ga Allah dalilin yin wannan azumi. Sannan yakan sanya taushin hali ga mai yin azumin, mimma yakunu ma'ahu bu'udun lil insani anil haram. Sannan kuma ya kasance ga ɗan adam yana sanya ɗan adam ya nesanci abin da yake na aikata haramun. Domin idan mutum yana azumi, duk wani abu da yake ko da yana aikata shi, alfarmar wannan azumi sai ga ya ajiye shi ya daina yi. To kaga ana koya maka nesantar haram hatta bayan wannan azumi din. Kuma yakan iya ɗaukar azumi na nafila shi ma wannan yakan tarbiyantar da mutum. Dalilin yin azumin nafila zai horar da kai, zai safar da kai, idan na farilla ya zo ba za ka sha wahala ba, zai dame ka ba. Amma yayin da aka ce baka azumi na nafila kwata-kwata a shekara sai so ɗaya na farilla kake yi, to sai ga idan Ramadan ɗin ya zo ya damu mutum, yana jin yana ta Allah Allah ma ya wuce, yana shan wahala fiye da yanda wancan bai yi ɗin yake sha. Sannan kuma sai ga azumin ma baya jin garɗinsa, baya jin daɗinsa, baya buƙatar yinsa dalilin mai rashin sabo. Sannan sai aka ce bayan wannan, bayan an ce yakunu lil insani a ma'ana bu'dul lil insani anil haram wa iqbalun alal khair, sannan azumi zai sanya mai yin sa ya fuskanci aikata alkhairi. Duk wani abin da yake na alkhairi zaga da azumi ana ƙoƙarin yin sa. Wali haza qala alaihi salatu wassalam, saboda haka a cikin wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuha shababu man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, ya ku waɗannan matasa, wanda ya sami iko a cikin ku, aka ce alba'ata shine ikon da zaka iya ciyar da matar, da tufatar da ita, da bata mahalli, da bata lafiya, da bata ilimi, da kusantarta da sauransu. To shine alba'ata. Duk kana da wannan abubuwa, falyatazawwaj, to yayi aure. Fa in lam yastati, idan bai sami iko ba dalilin rashin waɗancan abubuwa ko wasu abubuwa daga ciki, fa alaihi bisiyam, to abin da yake akan sa an umarce shi shine yin azumi. Fa innahu lahu wija'un, domin kariya ne a gare shi daga afkawa daga cikin haram ko abin da yake na sabon Allah. Sannan wa qawluhu, da ya ce wija a nan huwa bi ma'ana aljunna a cikin wannan hadisi. Wancan aka ce wija'un, wannan kuma junnatun. Kaga duk ma'ana ɗaya ce. Wija'un garkuwa, wannan kai junnatin garkuwa, wija'un kariya. Fasiyamu Iza mana'a nafsahu anil ma'lufat min ta'amin wa sharabin dalaban sawabillahi ma annahu itadaha, fa inna nafsahu tartadu anil bu'di anil haram. Yace idan ya zamto mutum ya hana kansa daga abin da ya riga ya saba yau da kullum, abincin da yake ci da abin da yake sha, ya bar wannan saboda neman lada a wajen Allah maɗaukin sarki, tare da cewa zuciyarsa ta saba da waɗannan al'amura, to fa inna nafsahu tartadu anil bu'di anil haram. To ransa lallai zai sauƙaƙa, zai zamto ba wani abu ba ne a gare shi wajen nesantar abin da yake na haramu. Idza kana yasumu an hazihi mubahat, idan har ya kasance yana iya yin azumi akan waɗannan abubuwa da aka halatta masa, dalaban li sawabillahi, dan neman yarda Allah ko ladan Allah madaukakin sarki, fa innahu sayasumu bi iznillahi anil muharramat. To idan haka ne, da sannu zai azumi. In aka ce azumi shine kamewa, da sannu zai kame da izinin Allah daga abin da yake haramun, dalaban li sawabillahi, nan ma dan neman lada a wajen Allah madaukakin sarki. Wali haza qala, saboda haka sai ya faɗa a cikin wancan hadisin, sai yake cewa fa alaihi bisiyami fa innahu lahu waja'un. Ana umartarsa da yin azumi domin garkuwa ne a gare shi, ai waqi, abinda ake nufi ai zai kare shi, zai tsare shi. Kala sai ya ce jannatu siyami jannatun, ma'ana jannatu siyami jannatun, summa zakara alaihi salatu wasalam mayan baki. To sai aka ce zai zamto garkuwa shi wannan azumi. Bayan ya ce garkuwa ne a gare shi, sannan sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mayan baki an yakuna alaihi sa'imu, abun da ya kamata mai azumi ya zamto a kansa, musamman idan ya zamto yana cikin azumi. Bayan an faɗi falalar azumin, an ce garkuwa ne ga mai yin sa daga kaza da kaza da kaza, to sai aka juya ɓangaren abin da ya kamata idan mutum yana azumi ya tsinci kansa a ciki, min ta haƙiƙin, ma'ana min ta haƙiƙin limaqasadis siyam, domin ya ga ya tabbatar da manufar yin azumi, wa huwa tahqiqi taqwallahi azza wa jalla wal bu'di anil ma'a ko kuma anil athami. Manufar yin azumi shine domin tabbatar da taqwallahi, tsoron Allah, da kuma nesantar abin da yake na sabo, wanda shine manufa ta yin azumi, asalin shar'anta wannan azumi, domin mutum ya samu tsoron Allah da kuma nisantar abin da yake saɓon Allah. To, me yin azumi ya kamata a ce ya tabbatar da abin da yake manufar wannan azumin nasa ta asali, tsoron Allah da kuma mai santar sabo. Sai ya ce, fa iza kana yawmi sawmi ahadikum, gaba kenan. Idan ya zamto ranar da ɗaya daga ma'ana ɗaya daga cikin ku yake yin azumi, fala yarfus, kada yayi batsa. In aka ce arrafasu, asali shine zancen da yake ɓangaren abin da ya shafi jima'i. To kada mutum ya yi wannan, da kuma dukkan wani abun da yake na batsa, zantuttuka marasa kyau wanda ba su kamata ba, to kada ya yi su a lokacin azumi. Wala yaskhaf, kada ya yi hargowa da hayaniya a lokacin da yake azumi. Shi yasa ma aka ce in wani ya zage shi ya ce yana azumi. Hayaniya ma aka ce kai ina ga kuma a ce yayi abin da yake faɗa da ɗan uwansa, ko yayi kusuma, sun yi jayayya, sun yi kaza da rigima. To kaga ba a buƙatar mai azumi yayi wannan. Warrafasu huwa fi'lul qabih. Mala yake cewa abin da ake nufi da rafasu shine aikata mummunan al'amari. Wa qawlu da ya ce wa sakhabu ai allujaj kenan, allujaj wa raf'u saut. Idan aka ce as-sakhab shine hayaniya da daga sauti, wan naza'u da jayayya. Wa hadha kulluhu yabta'idu anhu sa'im. Yake cewa dukkan waɗannan abubuwa mai azumi ya nisance su, wa ya tahasha minhu min alwuqu'i fihi. Sannan duk da haka dai ya nisanci waɗannan abubuwa wajen afkawa cikin su. Wa qad qala alaihi salatu wassalam, wani hadisin mazo yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun Fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mazala yake cewa wanda bai bar qauluz zur ba, zancen ƙarya da zancen da yake ba na gaskiya ba, da aiki da wannan da jahilci, to Allah ba shi da buƙatar wajen barin cin abincinsa da abin shansa. Wanda ma ya ci gaba da cin abincinsa da abin shansa, tunda bai bar har qauluz zur ba, zancen ƙarya da jahilci da abin da yake da aiki da wannan zancen ƙarya. Idan baka bar wannan ba, to Allah ba shi da buƙatar ka daina cin abinci da abin sha. To kaga alƙauluz zur yana shiga mai arrafas wa sakhaf ke. Sannan sai yake cewa wali haza la budda an yakuna as-sawma min amrayni. Sannan babu makawa ya zamto azumi ya kasu kashi biyu. Idan aka ce mutum ya yi azumi, to babu makawa ya yi azumi akan abubuwa guda biyu. Na farko, saumun min tilkal mubahat at'am wa sharab wa shahawa min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi. Mutum yayi azumi daga waɗancan abubuwan da suke an halatta masa, abinci da abin sha da sha'awa, tun daga bullowa alfijir na asuba kenan har zuwa faɗuwar rana. To dole mutum yayi wannan azumi akan waɗannan abubuwa. Sannan na biyu, wa saumun anil muharramat wan nawahi bi an yamtani al insanu nafsahu anha, ta yanda mutum zai yi azumi na biyu shine ya yi azumi akan abubuwan da suke muharramat, abubuwan da aka haramta masa, wan nawahi, da abubuwan da aka hana, aka ce kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, ta yanda mutum zai hana kansa wajen aikata su. Faman lam yamna nafsahu anil muharramat wa anil nawahi fa kama qala fil hadis, wanda bai hana ransa ba, bai hana kansa ba aikata abubuwan da suke haramun da abubuwan da aka yi hani a kansu, to kamar abin da manzo Allah ya faɗa kenan a cikin wannan hadisin ko wanda muka karanta yanzu kenan, falaysa lillahi hajatan an yada ta'amahu wa sharabu. Ba Allah ba shi da buƙatar ya bar abincinsa da abin shansa, matuƙar dai bai nisanci, bai hana kansa aikata abin da yake na haramun ba da abubuwan da aka hana, to ba a da buƙatar barin cin abincinsa da abin shansa. Kaga ashe za mu fahimci cewa azumi ba wai mutum ya kame bakinsa kawai, ya daina cin abinci, ya daina shan abin sha, ya daina sha'awa ba, ba kaɗai shine azumi ba. Wani sai ya ga iya wannan kawai yake yi, ya daina cin abinci, ya daina shan abin sha, ya daina sha'awa, amma yana zage-zage, yana maganganu na marasa kyau, yana ƙarairai, yana giba, yana munafunci da sauransu. Duk zai je yi komai, zai kallaci batsa, ya yi abubuwan da bai kamata ba, duk zai yi wannan. To sai yake cewa fa inna gayata siyam wa maqsadahu wa huwa taqwallah. Yace domin haƙiƙa gaya kaiwa matuƙa ta manufa wajen yin azumi da kuma abin da yasa aka ce a yi azumi shine tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Sai ki cewa lam tazhar alaihi, to amma wannan tsoron Allah bai bayyana a gare shi ba. Walihaza yahtaju as-sa'imu an yatahaqqaqa fi nafsihi athar siyam wa thamaratihi fala yarfus wala yaskhaf. To idan haka ne, ya kamata ɗan adam yana da buƙatar ya tabbatar wa kansa gurbin wannan azumin da kuma result ɗin da ake samu na wannan azumin. Dalilin wannan, idan yana so ya samu amfanin azumin da sakamako na wannan azumin, to fala yarfus, kada ya batsa, zancen da yake mara kyau, wala yaskabu, sannan kada ya yi hayaniya. Wa qad yubtala as-sa'imu biman wa ila shay'in min hazal umur ila man illa man yajruhu ila shay'in min hazil umur wa li hadha qala. Saboda haka kada ya zamto an jarabce shi ko kuma an jarabci wasu daga cikin masu azumi da wasu abubuwa daga cikin waɗannan al'amura, sai ga ya gudanar da azuminsa a cikin wannan al'amura wanda ba a buƙatar su a lokacin azumi. Shi yasa ya ce fa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni sa'imun.
Idan ɗaya daga cikin mutane ya zage shi ko ya nemi ya faɗa da shi a lokacin da yake azumi, to ya ce fa ni fa mutum ne wanda nake yin azumi. Ya qulu ha bilisani halihi aw bilisani maqamihi. Zai faɗi wannan kalma da ya furta ta a fili. Idan wani ya neme ka ko ya zage ka, ka ce masa azumi nake, ba zan iya biye maka ba, ina azumi, ina ibada. Zaka iya faɗa mai, ba laifi ba ne. Ko kuma idan ma baka gaya mai ba, ka bar abun a zuciyarka, ka tuna cewa ka gaya wa zuciyarka cewa wannan da ya zage ni ko ya neme ni da rigima da faɗa, to ya ke zuciya, ki tuna fa cewa azumi nake, rabu da shi, kada ka tanka masa, kada ka bi shi. To abin da ake nufi kenan, wal yaqul inni sa'im. Yazkuru nafsahu bisiyami wa maqami, zai tuna wa ransa wannan azumin da kuma matsayin wannan azumi. Aw bi lisani maqalihi liman sabahu aw shatamahu hatta ya'rifa ma'ana hatta ya'rifa al-hal allati huwa alaiha. Ko kuma idan ba da zuciya ya faɗa ba, zai iya faɗa da harshensa, musamman ga wanda shi ya zage shi ko ya nemi su yi rigima da shi, har wannan mutum ya san halin da yake ciki, allati huwa alaiha kenan. Wa anna ladaihi min alqudrati an yuqabilahu bil mithl, lakinnahu mutahallun bisiyami mubta'idan anil harami muhafizan ala al-umur allati yunalu biha ridal rabbi tabaraka ta'ala. Sannan idan ya gaya wannan wanda ya zage shi ko ya nemi su yi rigima, zai tabbatar masa da cewa ko yana da dama da zai iya fuskantarsa akan abin da ya zo masa na wannan rigima ɗin ko zagin da sauransu. Zai tabbatar da wannan cewa ba dan azumin ba, to zai iya fuskantarsa su yi da irin kwatankwacin abin da ya masa, sai dai ya shagalci da yin azumi, ya nisanci abin da yake na haramun, ya kiyaye al'amura waɗanda ake samun yarda Allah maɗaukin sarki dalilin yinsu. To sai ya ce inni sa'imu, ni azumi nake, dalilin da ya sake. To kaga a cikin wannan hadisi mai albarka mun fahimci wasu darasussuka da kuma wasu tarbiyya da musulunci yake koyawa, musamman wanda yake mai ibada ta azumi. Idan kana azumi ana so ka kiyaye waɗannan abubuwa domin ibada ce ta musamman. Domin hadisi ya tabbata cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi. Dukkanin ayyukan 'yan adam Allah zai sa kankawa, za a ce ga ladan kaza, ga ladan kaza. In ban da azumi, domin nawa ne in ji Allah, ni zan sa kanka da shi. Allah kaɗai ya san ladan da zai bawa mai azumi na girma da lada da sauransu. Shi yasa a farkon hadisin aka ce inna lis-sa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, akwai farin cikin da zai yi lokacin buɗe baki, zai yi murna cewa Allah ya bashi dama har ya kai wannan azumi, ga kuma abun buɗe baki zai buɗe baki da shi, zai ji farin ciki da nishaɗi a wannan lokaci. Sannan wa farhatun inda liqa'i rabbi, sannan zai yi farin ciki yayin haɗuwa da ubangijinsa, abin da zai gani na lada da girmamawa da karamci wanda bai taɓa tsammanin sa ba. To kaga wanda sai ya nuna mana cewa azumi ibada ce ta musamman, idan ana yin sa ya kamata a yi abubuwan da ya kamata, sannan a nisanci abin da bai kamata ba. Ko da azumin nafila ne, wani yana ganin ai na farilla duk zai yi ƙoƙarin ya ga ya kiyaye wannan dokoki, amma na nafila sai ya ga baya ƙoƙarin ya ga ya kwatanta al'amura masu kyau, sai ya ga ai ba na farilla ba ne, idan ma na yi abin da na ga dama ba komai. Kaga wannan kuskure ne. Yana da kyau duk azumi sunansa azumi. Wancan an fallanta maka ne cewa an kayi shi zaka samu lada, in baka yi ba za a yi maka hukuba. Wannan kuma an shar'anta maka ne, an halatta maka ne don a cike maka gurabanka na munana da abubuwan da ka kasa a wajaje. Idan ka yi shi zaka samu lada, idan baka yi ba ba za ka samu lada ba, wannan kai ba za a ce ka yi sabo ba, saboda me? Ba na farilla ba ne. To amma ai alkhairi ne a gare ka, ai idan ka yi din zai zamto alkhairi a gare ka, za ka samu waɗancan falaloli da alkhairi da yake a ƙarƙashin wannan azumi. To kaga yana da kyau mu ɗan dinga kwatanta yin azumi na nafila lokaci bayan lokaci, ko da kuwa wanda ake na Arafa ɗin nan ne, ranar Arafa, wanda muna fata Allah ka kai mu ranar Arafa da take zuwa, musamman watan da za mu shiga na Zulhajj, rana ta 9. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi ana kankare zunubin shekara wacce ake ciki da wacce ta gabata, shekara biyu kenan. Kaga mutum ya kwatanta wannan da kuma wanda ake na Ashura da ma'ana Tasu'a da Ashura, shi ma wanda ake a Al-Muharram ranar 9 da 10, shi ma mu kwatanta idan za mu iya domin mu samu wannan alkhairi. Sannan mukan iya kwatanta wanda yake na ranar Litinin da Alhamis, shi ma idan za mu iya kwatanta, ko kuma idan ba za mu yi wannan ba sai mu na ayyamul bid, ranakun farare, duk lokacin da wata ya kai 13, 14, 15 sai mu azumi guda uku, sai ya zamto kaman kayi azumin wata guda kenan, shekara guda kana azumi, haka Allah zai baka lada. Idan ma baka yi a wannan kwanakin ba, za ka iya a farkon wata ɗaya, a tsakiyar wata biyu, a tsakiyar wata na uku, duk ya halatta, ba sai lai wannan ayyamul bid din ba. Amma dai an kawo wannan ayyamul bid ne a cikin hadisi domin wata falala ta musamman da kuma nuna muhimmancin yin azumi. Idan baka samu dama ba a wannan ayyamul bid, zaka iya yin azumi dai alal aqal guda uku a wata idan da hali, domin samun wannan falaloli da suke cikin wannan azumi. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi. Zamu ci gaba da hadisi na gaba insha Allah lokaci na gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka shiryar da mu, Allah ka datar da mu dukkan wani shari da musiba da abubuwa marasa kyau, Allah ka kare mu. Wanda suke nufin al'ummar musulmi da musulunci da sharri, Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allah ka kare dukkanin al'ummar musulmai da musulunci daga sharri da musiba da abubuwa da suke faruwa a ƙasashen musulmai. Allah ka kare dukkanin musulmai, ka kawo mana ɗauki, ka yaye mana musiba da talauci da ƙuncin rayuwa. Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tabu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa makoman mu aljanna baki ɗaya.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.